الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم ورحم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصل اللهم وسلم ورحم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله wa ahli baitihi ajma'in. Satin da ya gabata mun tsaya akan cikin Kitabul Islami wal Iman. Mun karanta hadisi ɗaya na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan shika-shikan musulunci guda biyar. Kuma a nan muka tsaya saboda lokaci. Yau insha Allah za mu tashi a hadisi na gaba, shine hadisin da aka ruwaito daga Sayyidina Umar, wanda yake cewa an Umar bin Hattabi, an karɓo daga Umar ɗan Hattab radiyallahu anhu, Allah shi yadda da shi, kala ya ce bainama nahnu julusun, bainama nahnu inda rasulillahi, wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta yaumin, wata rana, itsala alaina rajulun, lokacin da wani mutum ya bullo mana, wani mutum ya bayyana, shadidu bayadi siyabi, mai tsananin farin tufa, wato kayan shi fari ne kuma ba su da datti. Shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙin gashi, wato gashin shi baƙi ne, ba hurhura kuma ba datti. Kasancewar irin rayuwa ta sahara, idan mutum ya zo baƙo daga wani wuri, to ya kamata a isko kayan shi sun yi datti saboda ƙurar sahara, sannan jikin shi ya yi datti saboda gashin shi ya yi datti saboda dattin sahara. Amma mutumin ya zo kayan shi fari tas, gashin shi baƙi wulik, la yura alaihi asaru safari, babu wani alama na tafiya tare da shi, babu datti a kafafun shi, babu datti a jikin shi, babu datti a kayan shi, babu datti a gashin kan shi. Kuma wala ya'rifuhu minna ahadu, duk cikin mu ba wanda ya san shi. Ya zo hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama, har ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zauna? Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, ya jingina ko ya daurantar da guwayyun shi ila rukubataihi, zuwa ga guwayyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ɗalibi ke zama gaban malami ya nemi ilimi, ya aza guwayyunsa a ƙasa daura da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato yayi zama irin zama na gurhani, ba kamar zaman tamake lawan da zaka buɗe ƙwaho ba. Wa wada kaffaihi ala fahizaihi, ya aza hannuwansa akan cinyoyinsa. Wa qala, ya ce ya Muhammad, ya Muhammadu, akhbirni anil Islami. Wani nake jin ya ce wai wani ko ya kafirta yake cewa ko me, saboda ya waƙa ya ce ya Muhammadu ka kula da ni. To ga Jibrilu ya ce ya Muhammadu. Hujjan da ya kawo wai cikin Qur'ani Duk inda Allah zai kira sunan annabi, sai dai ce ya ayyuhan nabi, ya kaza. In ma yake Muhammad, to abinda zai biyo baya sai yayi mai qualifying da Rasulullah. To shi kuma gashi mai waƙa ya ce ya Muhammadu, ka kula da ni. Don haka ko ya kafirta ya ce ko me ya dai faɗi wata kalma mai nuna cewa ya Muhammadu laifi ne. To gashi Jibrilu ya zo a ƙarshen hadisi, annabi zai ga mana cewa atakum liyu'allimakum dinukum. Wato duk abin da Jibrilu ya a wannan lokacin koyarwa ne, karantarwa ne, ya zo ya koyar muku addini. Sai gashi Jibrilu ya ce ya Muhammadu, ya Muhammad, ya manzo Allah, akhbirni anil islami, ka bani labari game da musulunci, wato gaya mini menene musulunci, ka gaya mini menene musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu, abinda ake ce ma musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida, shaida da baki da zuciya, cewa ba wanda ya cancanta a bauta masu Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, ka kuma yi shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne. Ma'ana shine idan ka ce la ilaha illallah, to ka rosa duk wata irin biyayya ga kowa, biyayya mutlaka ga kowane ɗan adam, ga kowane irin halitta, illallah, sai Allah. Cewa Muhammadu Rasulullah shi kuma ka tabbatar da cewa duk wani abu da annabi ya kawo, ko menene, daga Allah ne. Yi masa biyayya yi wa Allah biyayya ne, saba mishi saba ma Allah ne. Saboda me? Duk abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Wato qima salata, ka tsai da sallah. Me ake ce ma iqamati salah? Sayyidina Umar a cikin wasiƙar da ya rubuta ma'aikatan shi yayi bayani, yace na farko ka santa, na biyu ka bashe ta yadda aka ce a yi ta a lokacin da aka ce a yi ta, ka kiyaye iliminta, ka san farillai, ka san sunnoni, ka san mustahabbai, ka san sifatul kamala na sallah, ka yi ta yadda aka ce a yi ta, kuma ka yi ta lokacin da aka ce ka yi ta. Wa tu'tiyaz zakata, ka kuma ba da zakka. Wata suma ramadana, ka yi azumin watan ramadana. Wata hujjal baita, ka yi hajjin ɗakin Allah, in istadata ilaihi sabilan, in ka samu damar zuwa. Nan kalman istida'a so da yawa akan yi kuskuren fassara ta ko kuma kuskuren fahimtar ma'anarta. Abinda istida'a shine ka ƙure maleji gurin yunƙurin yin abin da aka ce ka yi. In ka kasa, to wannan lan tastati. Kenan abinda istida'a ga aikin haji ya zamanto ka fara saving kana tariya. Jiya nake jin bayanin da wani malami yake yi, wannan Malam Abbas Jiga, ya ce in kana da gida baka je aikin haji ba, ka sai da gidanka ka je aikin haji, in ka dawo ka kama haya. Saboda mallakar gida halal ne, ba wajibi ba ne, amma zuwa aikin haji wajibi ne. Qala, sai shi mala'ika yake, sai shi baƙon ya ce sadaqata, kayi gaskiya. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai muka ji mamakin shi, yas'aluhu, yana tambayar sa, wa yusaddiquhu, yana gaskata shi. Me abin mamaki a ciki? Eh?
Mai tambaya bai san abin da
Mai tambaya bai san abin da ake tambaya ba.
Don haka ba zai iya gano gaskiya aka yi ko ƙarya ba. Amma gashi yana tambaya yana cewa ka faɗi gaskiya. Kenan dole yana da free knowledge, dole yana da masaniya, ya san abin da yake tambaya. To me yasa yake tambaya? Ƙarshen hadisin manzala su suma zai ban bayani. Qala, sai ya ce shi mai tambayar, fa akhbirni anil iman, to ba ni labari, ga min menene imani. Qala, sai ya ce, an tu'mina billahi, kai imani da Allah. Menene imani da Allah? Kai imani da Allah kamar yadda yake, min gairi takyifin, ba tare da ka kayyafa Allah ba. Babu ruwanka, Allah Ubangiji ne matalici, laisa ka mislihi shay'un, ba wani abu bai kama da Allah. Amma kai imani da cewa Allah yana nan, yana ji, yana gani, yana hukunci, yana da azaba, yana da rahama. Kuma la yakhfa anhu khafiya, babu wani abu da ke ɓoye wa Allah. Allah ya san komai. Yana ganin ma gaba ta hatal ma'i, yana ganin tafiyan zarratu fi zulma'i, yana ganin yanda azzarra take tafiya cikin duhu, kama yara ma gaba ta hatal ma'i, kama yadda yake ganin abin da yake ƙarƙashin ruwa. Ko menene, duk yadda abu ya ɓoye, duk yadda ka ɓoye abu, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Abinda kai ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ko ka ɓoye ko ka bayyana, Allah ya sani. Allah ya sani. To irin wannan imanin za ka yi ma Allah. Amma ka ce sai ka san yadda Allah yake, yaya yaya, ko ranka baka san inda yake ba. Duk binciken kimiyya na duniya har yau ba a gano menene rayuwa ba, yaya take, ina take, har yau ba a gano ba. Shi yasa ba a iya supplementary life. Once mutum ya mutu, ya mutu shikenan. Yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Har abada ba a iya fahimtar ruhi. Don me? Don min amri rabbi ne. To in baka fahimci ruhi ba, wanda yake wani al'amari ne na Ubangiji, ta yaya zaka iya fahimtar ubangijin kanshi? Kawai wajibi ne ka yi imani da Allah yadda yake. Wa mala'ikatihi, ka yi imani da mala'ikun Allah, akwai su, amma su nawa ne, yaya suke? La ya'lamu junudu rabbika illa huwa. Babu wanda ya san junudu rabbika, yawan dakaru, sojoji, zaratan Allah, illa huwa, sai shi. Shi kaɗai ya san su nawa ne, shi kaɗai ya san yadda suke. Wata rana wani ya tambayi malam nan cewa an ce mala'iki ɗaya yana iya shahi duniya. To kuma an ce in mala'iki zai ɗauki rai, wasu mala'iku suna da kayo shi. Ya za a yi su shiga cikin ɗaki su ruga, tun da mala'iki guda yana iya mamaye duniya? Mala'iki ce mishi mala'iku nurani ne, haske ne, halittan suna haske ne. Gwalab guda yana iya haska masallacin nan, amma da za a sawo gwalab 100 sai dai haske yawa, amma hasken ba zai iya fasa ɗaki ko a ce ɗakin nan ya yi ƙarami bai imma yawan gwalab-gwalab ɗin nan ba. To haske ne, kuma haskensu ba hasken zafi ba ne, ba daga wuta aka halicce su ba, balle ka ce irin gwalab mai zafi wanda in aka sa da yawa zafi zai yi wa cikin ɗaki, ɗaki ya mai zaman bai zaunawa ba. A'a, in aka samu neutral light wanda bai da zafi, kamar irin gwalab-gwalab ɗin da ake yi yanzu, in ka sa guda 1000 cikin ɗaki, ɗakin nan ba zai cika ba, ba a cewa hasken ya yi yawa ya cika ɗakin. Kuma gashi ƙwaya ɗaya za ta iya haskaka ɗakin. To su ma ka yi imani da su yadda suke, ghaibiyat ne. Wa kutubihi, ka yi imani da littattafan Allah. Littattafan Allah waɗanda Allah ya ba mu labarin cewa ya sauko da su, Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa, Zabura, Attaura, Linjila, Alƙur'ani, ka yi imani da su.
Alƙur'ani nan da Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kai iman da cewa shi kan wannan Qur'anin haka yake, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kuma Allah ya ce inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. To kai iman da shi wannan Qur'anin yana nan intact yadda Allah ya saukar da shi. Sauran littattafai da Allah bai yi alƙawarin kiyaye su ba, kai iman da cewa Allah ya saukar da su yadda ya saukar da su. Yadda suke yanzu, taharifat, canje-canje na zamani, wannan yayi bashin nashi, wancan yayi bashin nashi, ya canza ma'anansu, ba su ba ne na asali. Amma na asalin da Allah ya saukar suwa, tabbas Allah ya saukar ma Annabi Isa Linjila, kuma Linjilan gaskiya ce, abin da ke cikin ta gaskiya ne. Amma wannan Bible da ake riƙe da shi ba shi ba ne Injila Annabi Isa. Bilhassali Bible da ake ɗauke da shi yanzu, New Testament, littattafai ne da mutane suka rubuta bayan rayuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga cikinsu akwai wanda ma farko rubutun shi ya ce saboda na ga kowa na yi, shi yasa ni ma na ga ya dace in yi. Cikin littafin Luka aya ta farko abin da ya ce kenan, saboda na ga kowa na rubutawa, shi yasa na ga ya kamata ni ma in rubuta maka abin da na ji daga waɗanda suka gani, ya kai sarki Theophilus. So wannan ɗin ba shi ba ne, amma wanda Allah sauka ma Annabi Isa gaskiya ne, haka ɗin yake. Wa rusulihi, ka kuma yi imani da manzannin Allah. Manzannin Allah, Allah ya gaya mana cewa daga cikinsu akwai wanda ya ba da labari, akwai wanda bai ba mu labarin su ba, mu ma san an yi su ba. To waɗanda ya ba da labari irin Musa, Isa, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Zulkifl da sauransu, dole ka iman da su ɗin manzannin Allah ne, su ɗin da aka yi magana. Sauran baka san su ba, amma ka yi imani da Allah ya aiko su. Kowace al'umma an aiko mata manzo, amma waye manzon? Allahu a'lam. Wal yawmil akhir, da ranar lahira, dole ka imani da cewa tabbas akwai wata rana wadda Allah zai tayar da matattu, wadda Allah zai tara na farko da na ƙarshe a wuri ɗaya. Allah zai musu hisabi a sakan ma kowa da abin da ya aikata. Wa may ya'mal misqala dharratin, duk wanda ya aikata wani abu komai ƙarancin sa, khairan na alkhairi, ya rahu, zai gan shi a wannan ranar. Wa may ya'mal misqala dharratin sharran yarahu, duk wanda ya aikata sharri a wannan ranar, komai ƙarancin sharrin zai gan shi. Inda gizo ke saka shine fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. An gwada maka dukkan ayyukanka ga su, komi ƙarancin su. An gwada maka alherin ka dukan shiga shi, komi ƙarancin shi. To abu na biyu shine a je gurin awo. In aka yi awo, in alkhairi ya rinjaya to aljanna, in sharri ya rinjaya to wuta. Allah shi kiyaye mu. To dole ne ka yi imani da wannan ranar. Wa tu'minu bil qadri, ka yi imani da ƙaddara. Ƙaddara wani babi ne mai wahalar bayani, mai rikici ga fahimtar wanda ke cewa sai ya gano komai. Saboda shi dai Allah alimul ghaibi ne wa shahadati, ko me za a yi ya sani, kuma babu abin da zai faru sai da izinin shi, ko alkhairi ne ko sharri ne. Amma wannan ba zai hana in ka aikata ba daidai ba ai ma hukunci, ba zai hana in ka aikata daidai ba a baka lada. Amma dole ka yi imani da cewa kaddara kaddara ce kuma tana, kuma Allah kaddaro maka abu sai ya same ka. In ka yi imani da wannan ka huta. Allah yi ka talaka, kaddaran Allah ne. Allah yi ka mai kuɗi, kaddaran Allah ne. Allah ya ɗauka wani akan ka, kaddara Allah ce. Haka Allah yake so. An ce wani ya tambayi ko Annabi Musa ne ya tambaya me yasa Allah yake sa nagari aljanna ya sa wayanda ba nagari ba wuta, bayan ya riga ya san shi, ya halice su, ya san komai game da su, ya san abin da za su yi. Sai Allah ya ce je ya shuka alkama.
Sai shuka alkama. Lokacin da shuka alkama, sai ya zo ya niƙa alkama, shi cire ƙwaya, ya ƙona soshiya. Sai Allah ya tambaye shi, Musa, me yasa ka ƙona soshiya ba kai ta gida ka adana ta yadda ka adana ƙwaya ba? Yace saboda ba ta da amfani. Sai ce to an sa tambaya kake. To wajibi ne ka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, na alkhairi da na sharri. Abu ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, Allah ƙaddaro maka, sai ka ce alhamdulillah, na gode ma Allah, haka Allah ya ga dama. To idan ƙaddaran sharri ta zo, ɗayan biyu ne, ko dai bala'i ko jarabawa. Idan ta zo ka karɓa ka ce kai, wannan daga Allah ne, Allah na gode maka, Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin yanayin da nake ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To alkhairi ne. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i wal khawfi wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Da ƙarshe Allah ya ce fa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk lokacin da shari'a ya same ka, duk wani na da bai min kaza ba da haka bata faru ba, ga mu da mutane ba su taimako, menene menene da sauransu, to wannan bala'i ne, baka da sakamako, baka da sakamako, mai yawa zunubin ka ne ya ja maka. Qala, sai mai tambayar ce sadaqta, kai gaskiya. Qala, sai sake cewa fa akhbirni an al-ihsan, ka bani labari game da ihsani. Qala, ce an ta'budallaha ka annaka tarahu. Abinda ihsani shine ka bota ma Allah kamar kana ganin sa. Me yake nufi a nan? Idan mutum ɗan adam wanda kake girmamawa ya saka aiki ya tsaye yana kallon ka, da duk ka ɗaga kai ka gan shi, in za ka yi aikin, ya za ka yi aikin? Za ka yi shi iya ƙurewan ƙoƙarinka. Amma in ya tura ka wani wuri inda ka san da cewa ba zai zo ba, in ka je za ka yi aikin yadda ka ga dama. To idan kana mu'amala da Allah wurin ibada, to kasancewa Allah yana kallon ka, ko me kai yana ganin ka. In za ka bauta mishi, ka yi komi irin yadda bawa ke yi idan mai gidansa, idan uban gidansa yana kallonsa a lokacin da yake aiki. Ka yi aikin kowace irin ibada hakan. Ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, to ka sani Allah yana ganin ka. To sai kai kamar kai ma kana ganin shi. Don me? Wanda ya san ana nan, ai kamar yana gani na. Yanzu an sa muraƙaba, irin kameratul muraƙaba, CCTV ga ɗaki, ka san ana kallon ka, wani abu ba za ka yi ba, duk da baka ganin mai kallon ka. Mai yiwuwa ma wanda ke observing camera ɗin bai ma nan, ya tafi. Amma saboda kana ganin muraƙaba tana kallon ka, sai ka yi maintaining kanka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka daga aikata abin da za a kalle ka. To ka san Allah yana ganin ka. Sa'annan banda Ubangiji yana kallon ka, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kiraman katibina suna nan suna kallon ka, duk abin da ka yi suna rubuta. Ya alamuna ma tafalu, duk abin da ka yi an rubuta. To sai ka kiyaye ka bota ma Allah kamar kana ganin shi, ka yi kamar wayannan mala'ikun kana ganin su, saboda suna nan tare da kai koyo shi. Qala, sai ya ce fa akhbirni an sa'ati, ka bani labari menene tashin alƙiyama, yaushe ne? Yaushe ne tashin alƙiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda ke tambayar sani ba. A wata ruwaya aka ce ya ce alƙiyama fi hamsin, tana cikin abubuwa guda biyar wanda yake la ya'lamuhunna illallah, ba wanda ya san su sai Allah. Wata rana Imam Maliki ya kwanta ya maholkin Azra'ilu, Sai ya ce ma Azra'ilu, yaushe zan mutu? Me ya rage min da ajali na? Sai Azra'ilu ya mishi haka. 5. Sai ya tashi cikin firgita. Shin kwana 5 ko awa 5 ko sati 5 ko shekara 5? Sai aika ma Ibn Sirin. Ibn Sirin ya ce mishi 5 ɗin da ya nuna maka yana yi maka ishara ne ga 50 la ya'lamuhunna illa Allah. Wato ranar mutuwarka tana cikin abubuwa 5 ɗin da babu wanda ya sani sai Allah. Shi ne zai zo ɗaukar rai amma bai san yaushe ba, sai lokaci ya za a faɗa mishi. To Annabi su ya ce mal mas'ul an habi alamin as-sa'il, mai tambaya wanda ake tambaya bai wanda ke tambaya sani ba. Qala, sai ya ce fa akhbirni an amaratiha, ka gaya min alamominta. Qala ce an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai masu bayanin hadisin suka ce na farko ta ɗauko yana nufin cewa a gaba za a yi ta auren, za a yi ta sayan kuyangi ana haihuwarsu, dukiyar ubanka taka ce, ga uwarka tana matsayin baiwar ubanka, kayan ubanka naka ne, sai ya zamanto kana tana daidai da boyarka saboda boyar ubanka ce. Amma abinda an mutamadi shine za a kai lokacin da iyaye za su nuna ma 'ya'yansu wani irin soyayya wanda zai sa 'ya'ya su rena iyayensu. In 'ya'ya suka rena iyayensu, uwayen suna gudun zuciyar 'ya'yan, ba su saba musu, har sai an kai lokacin da ɗa zai zama kamar shine uban gida, uwar shi tana matsayin boya, duk abin da za ta tana jin tsoro kar in yi kaza wane ya ce kaza ɗanta. Ina ji mun kai wannan lokacin ko? To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa abinda manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan, za a kai lokacin da uwa tana jin tsoron ta yi wani abu kaɗan ta ga lahinta. Kuma wani abu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an talidal amata, ya kawo lamirin mace. Yanzu mafi yawa in aka duba, shin uwaye maza ne ke tsoron 'ya'yansu ko mata? Mafiya uwaye mata ne ke tsoron kasu gita ma 'ya'yansu, kan rai ne ya ɓaci. To alama kenan ta ɗaya daga cikin alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wa an taral hufata, kaga mutanen da al'adansu ba su ma cika sa takalmi ba, al'urata huntaye, ba su da sutura ta a zo a gani, al'alata talakawa waɗanda ba su da komai, ri'a sha'i masu kiwon awakai, ya tatawaluna fil bunyan. Ya ce ya tafa'aluna, to yana nuna competition, kayi in yi, kai wanda ya fi ni kuma in ce sai na yi wanda ya fi ka. Suwaye suke da wannan sifar a wancan lokacin? Larabawa. Saboda a wancan lokacin akwai dauloli guda uku. Akwai daula ta Byzantium, daula ta Rome, akwai daula ta India, ta Khurasan, abin nan Fashiya, daular Farisa, wayanda su suke da dukiya, su suke da komai na wayewa. Larabawa na tsakiyar su, waɗanda ba su san komai ba in banda kiyo. Daga cikin wayanda Annabi sun ya aika su kai sako, Kisra da ya kai saƙon sai ya ce yaya za a yi waɗanda suke kiwon awakai cikin sahara su zo su ce za su koya ma sarki addini? To za a waye gari wayannan ɗin ya tatawaluna fil bunyan, suna ƙoƙarin wuce juna wurin yin gini. Burjul Ka'aba na garin Makka, bayan an gina Burjul Halifa, Burjul Halifa, kamin Burjul Halifa na farko da aka fara, burj mai ake kiran shi kafin Burjul Halifa na Dubai, wanda aka gina bakin ruwa. Da aka gina shi sai su kuma Saudiya suka je suka gina Abrajul Bait. Da aka gina Abrajul Bait, su kuma Dubai suka zo suka gina Burj Khalifa. Kowa ƙoƙari yake ya tsere mu wani da gini. Da gini mafi tsawo duniya shine ginin pyramid na Egypt, shine gini mafi tsayi. Aka zo aka yi WTC, World Trade Center a America, ta fi tsayi. An zo yanzu nan da za a kawo World Trade Center a cikin garin Makka, tana cikin gine-ginen da ba su ta hakara sun hakarya ba. Ya tatawaluna fil bunyan.
Ina jin bamu da lokaci ko? Sai mu tsaya wani sati Allah kai mana lafiya. A ci gaba? To. Na? A ƙara. Ya ce ka ga mutane waɗanda yake da an san ba kowa ba ne suna ƙoƙarin wuce juna ga gini. A nan lokacin da Bature ya zo, mutanen da suka fi kowa ƙauyanci su ne Ibo. Amma yanzu fa suna cikin, in ka je Abuja ka ga manya-manyan gine-gine, sai ka ga duk mafi yawa nasu ne. Ga 'yan uwanmu nan Fulani masu kiwon shanu cikin daji sun dawo suna gina manya-manyan gidaje. Kowa ƙoƙari ya kai ya yi gidan da babu irin shi a garinsu. Ya tatawaluna fil bunyan. Qala ya ce thumma intalaqa, daga nan sai shi mai tambayar ya fita. Falabistu maliyan, sai na zauna ɗan lokaci, in ji Sayyidina Umar. In aka ce maliyan, lokacin da kilan in mutum ya fita aka ce kira shi, ƙofa kawai zaka duba gashi sai ka kira shi. Thumma qala li, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya Umar, ya Umar, atadri man sa'il, ka san mai tambaya? Qultu, nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka san kuwaye. Ala ya ce fa innahu Jibrilu, wanga da gani Jibril ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, don ya sanar da ku addininku. Rahul hamsatu, mutum biyar suka rawaito shi, wato Buhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nisa'i. Wazida fi riwayatin, a cikin wata ruwaya an ƙara fi hamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Wato da ya ce akhbirni an sa'a, sai ya ce fa innaha fi khamsin, tana cikin abubuwa guda biyar wanda ke la ya'lamuhunna illa Allah, Allah kaɗai san su. Thumma talan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karanta ayat da take cewa inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma adbara, sa'an nan ya tafi. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rudduhu, ku kira shi ya dawo. Yana fita sai annabi ya ce faqala. In ka ji a larabci an ce fa, to babu jinkiri, abu na faruwa wani biyu. Amma in ka ji summa, to sai aka ɗauki lokaci. A can sai na Umar ya ce falabistu, wato babu ɓata lokaci. Nan faƙala sai ce rudduhu, ku dawo da shi. Falam yarau shay'an, aka fita ba ga komai ba. Faƙala ce haza Jibrilu, wannan Jibril ne, ja'a, ya zo, yu'allimun nasa dinahu, don ya sanar da mutane addininsu. Wannan ƙarshen hadisin kenan. A ruwayan da ya kawo na ƙarshe ita ce ruwayar Buhari. Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da hadisin ya koyar. Da yake lokacin sallah yayi, ina jin ba za mu samu karɓar tambayoyi ba sai wani sati Allah ya kai muna rai lahiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli ma tawna bi kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.